Yanzu waya za mu yi ne?
Kamayya, ban gane ba. Yadda za mu yi kenan, gashi nan muna yi. Me kuma za mu yi? Da Allah da Annabi ki fa magana ku bata min rai ma take yi.
Kamar me fa?
Ya ake ciki?
Wa?
Shi Ahmadu mara lafiya.
Burinku ya riga ya cika ai. Abinda kuke nema kun samu.
Alhamdulillah. Ku ɗauko ko da ku fito da shi.
Wa?
Ɗan shi Ahmadu.
Ai kun kashe shi ai.
A kai da. Ya?
Allah ya wadaran masu zuciya dai irin naku. Ba ku da wani abu sai burin abin duniya akan abin duniya, abin duniya. Kun kama ƙahon zuƙa kun kashe bawan Allah ne.
Ya za a yi a ce mana ya mutu saboda Allah da Annabi? Ya za a yi a ce ya mutu?
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Ina 'yan uwan naki da mara lafiya da aka yi alkawarin za a kawo?
Ba su ƙaraso ba, amma suna kan hanya. Duk inda suke na sani suna kan ƙaraso.
Yawwa. Ina mara lafiya?
Allah ya mishi rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya aka yi ya rasu?
Wallahi Allah shiga fita malam, akan hanyar mu ne ta tahowa nan daga asibiti.
Allah ya gafarta masa. Allah ya ji kansa. To tunda haka ya faru, kotu za ta sake ba ku dama kowace daga cikinku ta zo da shaida ƙwaƙƙwara wanda yake nuna cewan wannan mamaci kin aure shi. In son samu ne, kowacen kuma ta zo da waliyinta wanda aka ɗaura masa aure. A sakamakon haka, kotu ta ɗage wannan shari'a naku sai 20 ga wata. Ƙara na gaba.
Allah gafarta malam, wannan wata mata ce mai suna Lami, ta yi karar mijinta Malam Hadi akan ya sake ta da 'ya'ya uku, baya ba ta ci, baya ba ta sha, baya kula da larurorinta da 'ya'yanta.
Ina Malama Lami?
Gani ana gafata malam.
Malam Hadi yana kotu?
Eh, gashi nan.
Malam Hadi, ka ji ƙaran da matarka ta kawo, me za ka ce?
Allah gafarta malam, ƙarya take.
Ita ce take ƙaryan koko ni ne nake maka ƙarya? A kotu ta ga katuna mai nuna cewan Alhaji Garba ya auri wa'annan mata, har ma da kalanda. To amma muna sanar da ku, bisa la'akari da wannan zamani da muke ciki, maɗaba'a sun yawa, kwamfuta ta yi yawa, ana iya buga wa'annan katuna na bogi a matsayin shaidan an yi aure. Sakamakon haka kotu bata gamsu da wannan katuna da kalandu a matsayin shaida ba. Amma kar ku manta, mun ce kowace ta zo da waliyinta da wakilin Alhaji Garba. Saboda haka suna kotu? Waliyanku suna kotu?
Suna kotu.
Idan suna kotu, kowanne ya tashi ya gabatar da kansa ɗaya bayan ɗaya.
Allah shiga ta malam, sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya, sannan kuma ni ɗauki auren da kaina na miƙa mashi wannan abin nan.
Sewa?
Allah shiga fata malam, ni kuma sunana Alhaji Sanusi.
Alhaji Sanusi, waliyin wa?
Ni ne mahaifin Hajara, ni ma ni ne da hannuna na aurawa Alhaji Garba ɗan Bahaushe ƴata.
Allah ya gafarta, sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na ba shi auren 'yata da hannuna.
Alhaji Sani Modibo, kai ne wacce ce 'yar taka?
Rahama ce gata.
Allah ta gafarta malam. Sunanta Gwani Madu.
Gwani Madu.
Ita ta haifi Falmata. Ita ta ba Alhaji Garba auren ta da hannunta.
Gwani Madu. Falmata yakka ce, kai kuma ka ba da auren Falmata. To mun ji. Dukkanku kun gabatar da kanku a matsayin waliyan 'ya'yanku, haka ne? Idan kotu tana bukatan ku rantse cewan ku ne kuka wakilci 'ya'yanku a aure, za ku rantse?
Sosai, sosai.
Wallahi zan iya rantsewa da abin da zai kashe ni. Ni na aura mashi Hajar da hannuna.
Sosai ranka.
Kuma ni ma haka da hannuna na aura mai.
Dukkanku za ku rantse?
Allah ta gafarta malam. Allah gugu ta rantse ba ta taso ba. Ba za ta rantse.
Saboda me?
Wanda ta karɓi aure ta kai ma ita Alhaji Garba, wanda ta karɓi aure din ta bashi. Ba ta ganta a ɗaki din. Shi sa ba za ta rantse.
Za mu ci gaba da shari'a kafin wanda ya karɓi auren ya ba da auren ya zo, sai a gabatar mana da shi. Kowa ya gabatar da wakilin da ya karɓi auren 'yarsa ga Alhaji Garba.
Allah ya gafarta, ni Alhaji Hassan na baiwa kuma gashi nan.
Allah gafarta malam. Ni ma din Alhaji Hassan shi na ba, shi ne wakilinsa, gashi kuma zaune.
Kenan Alhaji Sani ya ce ya ba Alhaji Hassan, kai ma ka ce ka ba Alhaji Hassan. Alhaji Hassan ya yi wakilcin 'ya'ya biyu kenan.
A ranka daɗe, haka yake. Ni auren mata biyu na karɓar masa.
Allah shiga wata malam, ni dai Alhaji Badamasi na ba, kuma ga nan tsaye.
To duk mun ji wa'anda suka ba 'ya'yansu, amma kai Alhaji Gwani Madu, kai kaɗai ka rage, wa ka ba 'yakka? Wane ne ya karɓi auren 'yakka?
Allah ta gafarta malam. Ba ta ganta.
Ba ta a kotu. Alhaji Hassan da Alhaji Badamasi, menene dangantakanku da Alhaji Garba ɗan Bahaushe?
Ni ba ɗan uwanshi ba ne.
To kai fa?
A Allah shiga wata malam, ni ma ba ɗan uwansa ba ne.
To ku ba 'yan uwansa ba, ta yaya kuka karɓa masa aure? Ko za ku ƙari kotu da wani bayani wanda za ta gamsu?
A Allah shiga wata malam, ni Alhaji Badamasi manajan kamfanin shi ne a jihar Neja. Muna tare da shi matsayin shekara 3 kenan. Allah shiga wata malam.
Allah shiga wata malam, ni ma ma'aikaci ne ƙarƙashin Alhaji Garba. Yau kusan shekara 5 kenan muna tare da shi.
To mun ji wannan bayani, amma yaya aka yi har ka karɓa masa auren mata biyu a matsayinka na ma'aikacinsa?
Allah shiga wata malam, ni ya umarci da ya mashi haka ne saboda ganin dangantaka da ke tsakanina da shi. Moreover, relatives ɗinsa ba sa kusa da shi. That is why ya umarci ni da ni in karɓa masa wannan aure. Allah gafarta malam.
Alhaji Gwani Madu, har yanzu wanda ka ba wakilcin 'yan naka bai zo ba?
Allah ta gafarta malam. Ba ta ganta.
To mun ji duk bayananku, duka ku zauna. A bisa nazari da wannan bayanai da kuka yi daga bakunanku, kotu bata gamsu da wa'annan bayanai naku ba. A sakamakon haka, kotu za ta tafi kamfanin shi Alhaji Garba ɗan Bahaushe, ta gana da ma'aikatansa ɗaya bayan ɗaya, ta ji gaskiyan bayani, sannan a dawo a san yadda za a yanke wannan shari'a. Sannan kotu tana ba da umarni a zo mata da shaidan Gwani Madu a zama na gaba, don shi ma mu ji ta bakinsa.
Sakamakon haka na ɗage wannan shari'a sai bayan sati 2 za a dawo. Baba Gwani.
Allah ya bata nasara.
Wannan shine wanda ka ba auren yakka?
Ita ne, Allah ya taimake ka.
Alhaji Haruna.
Ranka ya daɗe.
Kai ne ka karɓi auren Falmata ka kai wa Alhaji Garba?
Ni ne na karɓa masa, ranka ya daɗe.
Menene dangantakanka da shi Alhaji Garba?
A ba ɗan uwana ba ne ba, ni ma'aikacinsa ne, kuma ina kula masa da dukiyarsa wadda take a Maiduguri.
Yanzu idan kotu tana bukatan ka rantse akan wannan aure da ka karɓa, za ka iya rantsewa?
In Allah ya so ya yarda, cikin yardarsa zan iya rantsewa, ranka ya daɗe.
Kotu tana bukatan wanda duk yake da alaka da wannan shari'a da ya fito gabanta nan. Yanzu idan kotu tana bukatan dukkan ku ku rantse, za ku iya rantsewa?
Ai Allah ya bata nasara. Kowa zai rantse ai. Dama ni ne na yi jayayya ai. Amma ga wakili din ya zo wanda na ba shi abin, kowa zai rantse.
A prosecutor, a tafi da su masallaci su yi alwala don ɗaukar rantsuwa.
Bismillah, masallacin abu da yake?
Bisa rantsuwa da ikirari da kuka yi, kotu ta tabbatar muku da wannan rantsuwa da kuka yi, kuma kotu ta gamsu da wannan rantsuwa da kuka yi. Bayan bincike da nazari da wannan kotu ta yi, kuma ta gano cewan Alhaji Garba ɗan Bahaushe bai haihu ba, kuma matansa ba wanda take da ciki. Hakanan kuma ba a samu wani daga cikin 'yan uwansa wanda ya fito ya nuna yana da gadonsa ba. A bisa wannan nazari, kotu ta gamsu kuma za ta raba gadon abin da ya bari ga matansa kamar haka. Hajara ita ce matarsa ta fari, kuma za ta samu gadonsa kamar.
A dakata ya mai shari'a.
Ke kuma wace ce da za ki shigo kotu bakatatanki mana magana ba tare da izinin kotu ba? Ko ke ma alkalin ce?
Tuba nake, Allah gafarta malam.
Menene alakanki da wannan shari'a da za ki zo ki mana karan tsaye? Ki mana bayani ko kuma ki haɗu da hushin kotu yanzun nan.
Ni matar Alhaji Garba ce, da gaske. Na yi zaman aure da shi kuma har da 'ya'ya a tsakaninmu. Ni kaɗai ce matarsa da na sani, bayan ni kuma ban san kowa ba.
Ƙarya take wallahi, ya mai shari'a.
Ke, rufe mana baki.
Wallahi munafuka ce, tana cikin wanda aka biya ta. Duba kamanninta fa. Ya mai girma mai shari'a.
Na ce ki rufe mana baki. In kika yi wasa yanzu za ki haɗu da fushin kotu. Baiwar Allah, kin kusan bayanin da kike faɗa ma kotu? Wa'annan sun ce duka matansa ne, su su huɗu. Ke ma kin ce matarsa ne. Musulunci ya yarda a auri mata biyar ne?
Ya mai girma mai shari'a, babu ƙarya a cikin maganar da na faɗa. Ni matarsa ce, kuma waɗannan 'ya'yansa ne.
Kai, alƙur'an bata isa ba. A'a, to dan bahaushen mahaukacin da zai auri gurguwa?
Prosecutor, kai man shi ɗakin jira.
Allah ya baka nasara, Allah ya taimake ka.
In fa ka ƙara magana, laifi zai ƙaru a kanka. Baiwar Allah, ta yaya kika zama matarsa, kuma ta yaya har aka samu wa'annan 'ya'ya?
Zan iya rantsewa da duk wata nau'in rantsuwa cewa mijina ne, kuma waɗannan 'ya'yansa ne.
Baiwar Allah, ba mu kai ga rantsuwa ba, ki ma kotu bayani yadda kika zama matarsa.
Shi muke buƙata.
Soyayya dan Allah muke ta yi, babu cin amana da ni da ke.
Soyayya dan Allah muke ta yi, babu cin amana da ni da kai.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi, saɓani ban so na yi. Samkar ki mamaki da gani na cikin sabon yanayi, gona kin wuce wasa, komai kika ce zanayi. Zana tabbata a cikin gidan ki, buɗe ƙofar ki, fadar ki in shiga.
Na kwashe adabinka na dosa, waye zai tare? Soyayya ce sanadi, gashi a yau mun zam tare. Mai ɗaukar su wasa, ka daina, kayi kuskure. Domin a cikinsa akwai riba na ankare. Ungozare, kar ka warware. Sabon salo muka kawo don alkawari.
Na saki cikin raina, ki zauna domin na katange. Soyayya ta girma har raina waye zai toge. Mun saba da ni da ke, da dama sun ce mun goge. Hakan ne ya samani na ji tamkar an kaɗa goge. Murya zan gyara na yi godiya ga Allah sarki, yau ga mu ga daga.
Dukkan lamarina ya zamto naka, ni ce matarka, uwa auren duka 'ya'yanka. Ni na zaɓe ka a cikin rai, ba wani tamkar ka. I Love ta zama taka, darajar soyayya baki bai faɗi, sai dai a ganta fuskar nan mai alkhairi.
Zuwa ne in same ka da Allah ka dan taimaka min, ko 50 ce da Allah ka bani aro.
Hey, 50 ɗin da zan sai ma yara gasara da safe?
Amma fa kana da gero a gidanka.
Wallahi ba ni da komai a rumbu, ƙayo yake.
To kai talle ba za ka taimaka ba ko da 20 ce ka bani rancen? Ko 20 ce.
Haba Garba, sai ka ce mai idan ka kama mutum har ƙashin shi sai ka cinye, ba ma kurwarsa ba. Na ce ma ka ban da shi.
A kaga tsaya. Ba sai ka gaya magana saboda na zo nema gurinka ba.
To duk abin da zaka ce sai dai ka faɗa. Ni iya gaskiya ta na gaya maka.
Ina kake da gaskiya? In kana da gaskiya da baka ɗauka ka bani ba. Allah ya hore ma amma baka so ka yi taimako. Dama na zo ne da Allah ka taimake ni. Ko riga ta ka siya in samu abin da zan siyo abinci dan ce da iyalina.
To banda abin ka Garba, idan yanzu na sai rigar ka tsirara za ka koma yau? Duk garin nan fa kowa sun cewa fa rigar ƙwaya ɗaya ce tal.
Kaga wannan duk ba damuwa ka bace. Wannan damuwa ta ce. Ni dai ka taimake ni ka siya dan Allah.
To aje, na yadda zan sayi rigar ka misali. Ya za ka bani ita?
Garba.
Wannan kuma ai taimako na za ka yi. In dare ya shiga sai ka zo gida ka same ni, sai in kwaɓe in baka.
In Garba, duk da dai ba san ka da rashin gaskiya ko rashin cika alƙawari ba, ka san ba mutunci ne da ni ba. A kan na zo kuma abin a samu akasi.
A'a, ai ba za mu a samu ba, saboda ni ma kuma ai ba zan yi ma abin da zai saba ma ba, tunda taimako na fa kai.
Shikenan.